Yasin, wato Allah Ubangiji ya sanya ta ita ce zuciyar Alƙur'ani. Tana da falaloli da yawa, ana ce mata al-mu'imma, ana ce mata ad-dafi'a, ana ce mata al-qadiya. Al-mu'imma wadda ta gama wanda ya karanta ta da ni'imomin duniya da lahira. Dafi'a kuwa ita ce mai tare sharri daga wanda ya karanta ta, sharri na duniya da na lahira. Sannan kuma ita ce alqadiya, wato ita ce wanda ya karanta ta Allah sai ya biya masa bukatun shi na duniya da na lahira. Ita Yasin sura ce wadda Allah Ubangiji ya keɓe ta da abubuwa da dama. Wato duk wanda ya karanta ta halin kasancewarsa a cikin tsoro sai Allah ya amintar da shi. Wanda ya karanta ta ba shi da abinci sai Allah ya ba shi abinci. Wanda kuma yana cikin kishi, wato idan gari sun rasa ruwa sun karanta Yasin, Allah zai shayar da su. Duk wani tsirara in ya karanta ta, wato mai tsiraici in ya karanta ta, Allah zai rufe shi, zai ba shi tufafi. Ko mutum yana cikin gidan yari ya karanta Yasin, Allah zai sauwaƙe masa. Wanda ba shi da mace ya karanta Yasin yana neman Allah ya arzuta shi da mace na alheri mumina wanda za ta rufe asirin shi, Allah zai ba shi. Matafiyin ya karanta Yasin, Allah zai dawo da shi gida lafiya. Haka kuma wanda ya batar da wani abu, wanda aka sace masa wani abu, in ya roƙi Allah, to Allah ko ya dawo masa da abin da aka sata ko kuma ya maye mishi gurbinsa da abin da ya fi shi. Ita Yasin duk lokacin da ka karanta ta, in ji malamai fa, sun ce Allah Ubangiji zai saukar mata, wato zai saukar akan kowane harafi daga cikinta mala'iku 10. Wa'annan mala'iku 10 da suka sauka ba abin da suke yi sai wato su yi salati, wato sai su yi maka addu'a, su nemo maka a wurin Allah gafara. Haka nan kuma suna halartar jana'izar mutum musamman ma in an karanta masa shi, an karanta ta lokacin da zai, wato lokacin mutuwa. Saboda haka yawancin malamai ba sa rabuwa da karanta, ko da suke mu a mazhabar Malik, Malik shi baya so wato mutum ya dogara akan aikin kanshi ko kuma akan ladoji ko kuma akan dai wani wasu amfani da zai samu ya bar bauta Allah. Shi yasa yana gani akwai karhanci kaza, to amma dai ya tabbata kin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku karanta Yasin a wajen wato wani naka zai mutu, ka karanta Yasin a kansa. To waɗannan mala'iku da aka ambata su za su tsaya a gaban wannan mutum kuma suna masa sallah, wato addu'a, suna nemo masa gafara, kuma za su halarci jana'izarsa tare da musulmi. Wannan falala ya yi yawa. Ya zo a cikin hadisi daga Qatada ya ce Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in qalban, duk wani abu yana da zuciya, wato yana da wato tushe. Wa qalbul qur'ani Yasin, zuciyar alqur'ani kuwa ita ce suratu Yasin.